Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Lelewal, wato Farin Wata, kashi na 9, na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Mai tambaya ne watso mishi tambaya ta ƙarshe: ko za ka iya ba mu hanyoyi biyar da ya kamata iyaye su bi saboda gujewar faɗawar yaransu zinace-zinace? Hanyoyi biyar da a ganina su ne ya kamata a bi don kaucewa wannan ibtila'i su ne tsoron Allah da bin abin da littattafan addini suka zo da shi. Na biyu, kulawar iyaye. Na uku, tabbatar da hukunci mai tsauri akan wanda ya aikata laifukan fyaɗe da zina. Na huɗu, samar da ingantaccen tsarin hana cakuduwar maza da mata a wuraren mu'amala. Dan Allah iyaye mu dinga kula da irin kayayyakin da 'ya'yanmu mata suke sawa su fita da shi. Shi wannan kayan shi ke janyo hankalin wasu mazan gare su, ko da ba su yi niyyar yi musu wani abu ba. Saboda wannan sutura sai su tare su su yi musu fyaɗe. Share fuskar shi da farin hankicin ɗin shi kafin ya ɗago idanuwan shi a raunane ya furta, "Zan ba da lambar ofis ɗina, duk wata 'ya mace da ke fuskantar matsala irin na fyaɗe kuma ta rasa yadda za ta yi saboda ba ta da kuɗi, ko kuwa shi mai fyaɗen ya fi ƙarfinta, ta same ni. Duk wani kes akan hakan insha Allah kyauta ne. Allah ya sa mu dace." Ina kaiwa nan bai jira sake magana bai miƙe, a take suka yanke shirin bayan an hasko namba ɗin ofis ɗin shi fiye da uku. A sanye Adil ya miƙe ya fice cikin tsananin damuwa irin halin da yake ciki. Da kallon Adda Sumayya ta bi shi tana share hawayen fuskarta da take ji ina ma da mamun suna nan ta ga yadda yaronta autanta ya zama babban mutum mai cike da nasarori a rayuwa. Baba ce ta dinga jefo mashi addu'o'i cikin jin daɗi a da sauran mutane ke amsawa. Banda Ummi da take wani cicika tana batsewa saboda nuna Abba da take tana fasan Ayan fiye da Adil. Bilkisu ce ta fita falon da tsantsan jin daɗin sanin mutum irin Ayan saboda ya cancanci a san shi, a yaba mashi. Dan tura baki ta yaranta take cewa, "Duk da ka burge ni yau, duk da haka sai fa na rama magana da ka faɗa min." Indo kuwa sai washe baki take tana furta, "Ina ma ta samu miji irin Ayan." Dariya sosai Bilkisu ke yi riƙe da hannun yarsa Sahar. Haɗe rai Indo ta yi tana hararar Bilkisu ta ce, "Ke ma na tabbata aka bincike zuciyarki cewa kike ina ma ki same shi a matsayin miji." Ta bai baki Bilkisu ta ce, "Allah ya sawaƙe. Ni ya Indo ina da wanda nake so nan duniya fiye da kaina. Indo, ina tsananin son shi fiye da rayuwata." Hawaye ne ya ciko mata idanuwa, Indo ta dafa hannuwanta tana furta, "Dama Bilkisu kina da wanda kike so haka da har magana shi zai sa ki ki yi kuka?" A birnin Abuja kuwa, Asokoro, wata haɗaɗɗiyar mota ce ta fito daga tamfatsetsen gidan da ya haɗa har ya gaji da haɗuwa cikin matsanancin gudu, kiɗa na tashi kamar zai kifar da motar. Gilas ɗin motar mai duhu ce, hakan ne sa baka ganin na ciki. Motar bata faka a ko ina ba sai cikin Maitama. Ta danna hon da sauri aka buɗe mata ta kutsa kai ciki. Daga harabar gidan mata da maza ne a cakuɗe cikin shigar banza, wanda in ka kalle su kai tsaye za ka yi musu lakabi da arna ko kafurai da ba su san mutuncin jiki da kansu ba. Ihu da hayaniyar da aka ɗauka na isowar ta wurin ne ya ƙara ma kanta faɗi. Duk da ta buɗe ƙofar, sai dai kafafuwanta ne suka fito sanye da wasu arnakun takalmi masu tsini baƙaƙe. Haka kuma bata kashe kiɗan da ke tashi cikin motar ba. Daga can tsakiyar taron akwai wani baƙin gaye da ke hakimce kan wata kujera. Shigen ta sarauta, kallo ɗaya za ka yi mishi kasan naira ta zauna, duk da ba wani kyau ne da shi ba. Ganin gimbiyar tasa ta ki fitowa ne yasa ya miƙe cikin rangajin da zai tabbatar maka a bige yake. Ya nufi motar tata, yana isa ya rankwafa jikin ƙofar. Ko magana me suka yi Allah masani, na ga ya ja baya tare da mika hannun shi. Kamar ba ta so ta zuro kyakkyawan farin hannunta ta ɗora kan nashi tare da fitowa. Ihu mutanen wurin suka ɗauka suna tafi, wasu na furta, "Sai MK. Wow, kar ku so ku ga kyawun wannan yarinya." Sai dai kash, sanye take da wani mini gown ɗin black ɗan da kaɗan ya wuce mata mazaunanta. Gabaki ɗaya jikin siket ɗin stone ne sai kyalli yake yi. Ga wani attachment da ya saukar mata har gadon baya, kasancewar ta fara ya sa shigar baƙaƙe ta mata matuƙar kyau. Ihu aka dinga musu ganin wani irin zama da suka yi.
Shine ya fara zama, sai ya ware kafafuwansa ta shiga tsakani tare da zama akan cinyar shi ɗaya. Nan take kiɗan ya tsaya. Ɗago kai ta tana kallon su, ta ce, "A sakar mana kiɗa mana." Ai kuwa take aka mai da kiɗan, sannan kuma sauran mutanen da ke wajen suka ci gaba da harkokinsu. Juyawa ta ta kalle shi cike da kisisina ta ce, "MK, yau fa ranar ka ce, ka bari mana na tashi na taka rawa kafin kek ɗin ya iso." Ɓata rai ya ce, "Haba baby, kin fa san kin yi matuƙar iya rawa. Kuma idan kika je kina yi, sai waɗannan abokan na iska su zo su kyasa. Ni kuma kin san ba zan iya ɗauka ba, saboda ke ba irin sauran matan bace da zan iya yin sharing ɗinki da wasu." A shagwaɓe ta ce, "Please mana MK, ko ka manta maƙudan kuɗin da ka kashe a birthday party ɗin nan? Muna son mayar da kayan mu duk da ba rasa su muka yi ba. Please baby, ka banni na ɗan taka." Ya ce, "Shikenan, amma da sharadi ɗaya," ya faɗa yana wani kallon ta yana sakin murmushi. Ta san abin da yake nufi, ta wani ɗage mishi gira tare da kashe ido. Tana fitowa fili aka saki ihu da sowa, nan DJ ya ƙara sautin shi. A take ta fara rawa wacce sai da ta jawo hankalin kowa kanta. Nan da nan manyan abokan MK suka fito suka fara watsa mata dollars. Wasa wasa abin sai ya koma gasa, in wannan ya zuba kaɗan sai wani ya zo ya zuba wanda ya fi na farko. Shi ma sai a samu wanda ya kere masa. Nan suka linka mata, suka riƙa liƙa mata kuɗi. Duk wanda ya liƙa mata cike da bariki sai ta matso kusa da shi tana wani kashe mashi ido. Sai da ta ga an kawo kek tukunna ta fito daga filin, aka zo aka gabatar da birthday ɗin MK. Kamar yadda kuwa ta yi hasashe, ba ƙaramin kuɗi suka samu ba. Ya mayar da abin da ya kashe har da linkin su biyu, wanda suka kasance millions of naira. Wajen 12 duk aka watse, duk da wasu sun so a kwana. Kusan abokan MK biyar suka karɓi lambar ta ɓoye ba tare da MK ya sani ba, saboda shi ɗin mahaukaci ne wani sa'in. Ya so ta kwana, sai dai ta kananne muryarta cikin salo ta ce, "Haba bu, Daddy fa ya ce na tabbatar ban wuce ƙarfe 1 ba. In kuwa na wuce sai ya saba min, hakan ma fa saboda mom ta sa baki ne. Ka bari gobe zan zo, ni ɗin fa taka ce." Ta ƙara shi tana wani kashe mashi ido. Sai da ya shaka dan kanshi ya ce, "To shikenan, zaki iya tuƙi?" Sai da ta fari da ido kafin ta ce, "Zan iya, ka san ban sha sosai ba." "Shikenan, sai da safe." Hakan ne yasa ta shiga motar ta ta bar compound ɗin. Cikin matsanancin gudu ta iso gate ɗin, sai da ta danna horn sau kusan biyar kafin tsohon ya zo ya buɗe. Da sauri jikin shi yana rawa ta sawo kai ta faka ta fito. Tana isowa, bawan Allah nan da zai iya yin jika da ita ta ɗauke shi da mari. A matuƙar razane ya dafe kumatu yana kallon ta. Cikin bala'i ta fara fusgo magana. "Tsohon banza kawai, stupid. Sau nawa zan faɗa maka bana son jira? Idan dai na zo ne maka horn sau ɗaya ka zo ka buɗe min, amma sai da ne maka horn fiye da biyar ka zo ka wani buɗe mini. Gidan na ubanka ne ko da kuɗinka aka haɗa aka gina? Wallahi next time idan ka kuma bata min lokaci a bakin gate ɗin nan sai na maka rashin mutunci." Tana kaiwa nan ta koma motar ta ta karasa gurin fakin wanda ya ƙunshi haɗaɗɗun motoci masu numfashi ta fakata ta. Malam Audi mai gadi na nan tsaye kamar an dasa shi. Har sai da ta shige cikin gidan. Sai lokacin hawaye ya zubo mishi, a fili ya furta, "Kamar yadda kike wulaƙanta ni, ko in ce kuke wulaƙanta ni, haka wata rana kuma za ku wulaƙanta ku kaskanta. Ya Rabu ka saka mini." Yana kaiwa nan ya rufe ƙofar ya koma ɗan ɗakin shi ya kwanta, ran shi na matuƙar ƙuna da wulakancin da mutan gidan ke mishi. Na akwai abin da yake son ganowa a cikin gidan. Da ba don haka ba wallahi da ya bar gidan kenan. Tana shiga babban falon ta ga wuta a kashe, alamun kowa ya kwanta. Ba tare da damuwar komai ba ta haura zuwa ɗakinta ta cire rigar jikinta tare da gama gashin attach ɗin da ke kanta da ƙaramin ribbon. Ya zama daga ita sai ƙananan kaya a jikinta, ta faɗa gado tare da fara chatting da rantsatsiyar wayarta. To kowane iyali ne wannan? Mu je zuwa za mu sani ne. Sosai kuwa Indo ya yi matuƙar yi mana halaccin da ko mene mishi ban san saka mishi ba. Indo ta ce, "To yana ina?" Ajiyar zuciya Bilkisu ta sauke cikin rauni ta furta, "Ni ma neman shi nake yi, Indo." "Kin ga mu bar maganan nan haka, duk da akwai yaushe yana cikin tunanina. Duk wani numfashi da zan fitar daga kirjina da ƙaunar shi take fita. Sai dai hakan bai hana in na tuna shi ko ne maganar shi a sarari ba in ji mummunar faduwan gaba."
Cikin alajabi Indo ta dafe haɓa tana kallon Bilkisu. Shi ko wannan bawan Allah da take wa haukan sannan yana ina? Ko da aljani ne ya aure mana Bilkisu ba mu sani ba. In ba haka ba ya za a yi ta so wanda ita karan kanta bata san a duniyar da yake ba. Bilkisu da ta gaba ne ta jiyo tana kallon Indo da ke tsaye cikin tunani ta ce, "Ke malama, za ki taho mu tafi ne ko kuwa yi tafiya ta?" Harara ta Indo ta yi tana cewa, "I, aikin yi sauƙi, dole bala'in ki ya motsa." Dariya Bilkisu ta kwashe da ita tana mai ci gaba da tafiyarta, hannunta a cikin na Sahar. Bayan sun isa ɗakin su sun zauna, Sahar ta kwanto a jikinta tana cewa, "Anti, ki yi mun kitso, daɗi na ya ce zan je makaranta Monday." Bilkisu na shafa kanta ta ce, "Yaushe ne Monday, baby?" Saurin miƙewa zaune yake ta waro ido ta ce, "La anti, baki san Monday ba?" Kai ta gyaɗa. Sahar ta riƙe baki tana cewa, "Daɗi na ya ce idan aka yi bacci aka tashi, aka kuma bacci aka tashi, to shine Monday." Dariya sosai Bilkisu ke yi tana shafa kan Sahar ta ce, "Baby, kina da wayo." Hangame baki ta ce, "Anti, in taya ki tsefewa?" Kai Bilkisu ta girgiza ta ce, "Ai kanki bai tsufa ba, yaushe muka yi kitson? Ki bari sai Friday sai mu yi ko?" Kai ta gyaɗa tana ƙara komawa kanta ta kwanta. Za ta kuma magana babu ta shigo, zama ta tana tambayar Bilkisu ya jikin nata. Ta amsa mata da sauƙi. "Baba, kin ce zaki bani labarin ahalin gidan nan, amma har yanzu kin kasa bani. Allah na zako in ji." Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "To ai ma ba komai na sani ba. Duk da shekaru na yanzu 12 kenan ina aiki da su. Sai dai bari in baki wanda na sani, Bilkisu. Kin ga shi Alhaji Sadiq Cibado ɗa ne ga hamshakin Bafulatanin na Alhaji Cibado, Babba Hamma, wanda ya tara arzikin dabbobi bila adadin, wanda ya gado wurin mahaifin shi. Alhaji Cibado 'yan asalin garin Yola ne, ana aka haife su. Su biyu ne iyayen suka haifa, shine babba sai mai bi mashi Alhaji Barkindo, Baffa kenan. Duk da kasancewar su su biyu rak wurin wannan attajirin, hakan bai sa su Cibado sun taso a gaban iyayensu, gaban iyayen shi Inna Wuro da Jauro Abubakar, yayin da Barkindo ya taso Gombe cikin dangin mahaifiyar shi. Hakan yasa koyaushe ba su da buri sai na ganin junansu. Zaman su a wurin san baya musu daɗi saboda sun tashi da tsananin ƙaunar junansu. A nan Yola Alhaji Cibado ya makaranta, inda shi Barkindo ya yi a Gombe. Jami'a ce ta haɗa su suka zauna a ABU na kusan shekaru 5 a tare. A wannan zaman ba ƙaramin ƙara shaƙuwa suka yi ba, suna ba junansu girma kuma sun kama mutuncin gidansu da kansu. Bayan gama karatunsu Gombe suka fara sauka, kwanansu 2 suka wuce Yola wurin iyayensu a tare. Iyayensu sun yi matuƙar farin cikin ganin sa haka, inda a nan cikin 'yan uwan mahaifinsu Barkindo ya gama mata. Ya ji nan duniya ita yake so. A nan take manya suka shiga aka ɗaura musu aure, ya tafi da ita Gombe. Ganin Barkindo ya yi aure har ya haifi ɗan shi na farko Abubakar ne ya sa mahaifinsu Cibado gabaki ɗaya shi ma ya ce ya kamata ya aure. Ganin da gaske bai da niyya ya sa mahaifinsu zaɓar mashi mata, ita ma cikin yan uwa aka ɗaura musu aure. Sai da ta shekara kusan 5 kafin Allah ya bata haihuwa, inda ta haifa Hadiza, suna ce mata Hadija. A lokacin Abubakar har ya yi ƙane Usman. Daga haihuwa Hadiza Allah bai kuma bata haihuwa ba, sai da Hadiza ta shekara kusan 10. Ita ma ta haifi ɗa namiji, aka sa mishi suna Abubakar, suna mishi alkunya da Sadiq. Daga nan haihuwa ta tsaya mata. A lokacin Barkindo da Aliyu da Umar, bayan Abubakar da Usman da duk sun girme ma Sadiq. Haka yasa suka ɗauki san duniya suka ɗaura wa Sadiq. Bayan haihuwar Sadiq da shekara 4 Allah ya karɓi ran Inna da Jauro sanadiyar gobarar wutar lantarki. Mutuwar da ta girgiza ilahirin familin, saboda kan ya rasu ya kira 'ya'yan shi ya musu nasiha mai ratsa jiki. Ƙwarai ya kuma yi musu wasiya da ko bayan ran shi bai yarda kan iyalan shi su rabu ba. A tsakanin kuma Adde ta haifi Zara'u. Bayan an raba gado sai Barkindo ya kawo shawarar me zai hana kowane bayan wata 5 su dinga mitin, suna ganin juna, suna kuma jin matsalolin juna. Cibado ya ji daɗin shawarar, duk da zuwa lokacin kuɗi sosai ya zauna mishi. Ya kasance ba mazauni ba saboda ya fi Barkindo kuɗi nesa ba kusa ba.
Ga kuma na gado. Da haka suka fara zama mitin duk bayan wata 5 sai iyalan Alhaji Barkindo sun shigo garin Yola mitin. Da haka Allah ya haɗa kan Hadiza da Abubakar. Ba bata lokaci aka ɗaura auren su a nan Yola, aka kai ta Gombe. Sosai Sadiq ya ji kaɗaici ya ɗauke mashi. A da aka yaka iyaye ma sun ji ba daɗi saboda ya mace ba kamar namiji ba ne. Sai dai hankalinsu yakan kwanta in sun tuna duk bayan wata 5 fa suna haɗuwa da juna. Haka rayuwa ta ci gaba. Bayan wasu shekaru iyaye suka fahimci Zara'u da Sadiq ma suna soyayya. A lokacin Usman da Umar ma sun yi aure. A satin auren nasu kuma Allah ya karɓi ran Cibado, ya amsa kiran Ubangiji a ƙasa mai tsarki, inda a can aka binne shi. Sun ji mutuwar sosai kwatankwacin yadda suka ji na Jauro, dan Sadiq sai da aka haɗa mishi da roƙon Allah. Alhaji Barkindo bai ɗaga auren ba, a ranar ukun yayan shi aka ɗaura aure, aka kawo Zara'u garin Yola. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.